Abdulrazak.
Ranka daɗe, ga shi ka kira taron 'yan jarida, ko me ya faru ya sa ka kira su?
To, alhamdulillahi, dalilin da ya sa na ga ya dace in fito don na ga irin wasu bayanai ne da ke tafiya a yanar gizo wanda ya shafi wato rashin fahimta ko rikici da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake wato ƙirƙirowa don ya kai ga abin ga hanya biyu, ya ce ko gwamna ne Sanata Bala Abdulkadir ya sa ake ci masa mutunci, ko kuma ya ce saboda ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shine dalilin da ya sa ake ta faman musgunta masa a jihar Bauchi. To, ni ina ganin cewar wasu malamai wadda suke nisan duniya ba a cikin jihar Bauchi suke ba, da kuma wasu malamai ya zamanto son zuciyarsu suna nan a cikin jihar Bauchi kuma sun san gaskiyan al'amari, sun ƙi su fito ya zamanto ainihin su wato ja hankalin Idris Abdulaziz don ya fahimci abubuwan da yake yi a kan mumbari ba daidai ba ne, da kuma karantarwa ne irin ta son zuciya, karantarwa ta shaiɗanci. Ni abin da na sani a matsayina na Ahlus Sunna, kuma wadda a tashi na mun taso tsantsa da karantarwa ta tauhidi, yana ɗaya number one a ainihin musulunci, tsantsa tauhidi an karantar da mu shi, kuma a kansa nake. Don haka ba a iya wato kaɗa ni don rayuwa ta duniya ko don wani abu kwaɗayi ya sa ya zamanto in kauce wa ainihin tauhidi. Wannan magana da Malam Idris Abdulaziz yake magana, wadda wasu malamai a nisan duniya ba su san me ke ciki ba, kullum in ya tashi magana sai ce wai an ce saboda ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, shine dalilin da ya sa ya zamanto ake musgunta masa. To, tsakani da Allah, idan tsakaninsu da 'yan ɗariƙu ne suke samun wannan, to ina so in tabbata wa duniya mu dai Ahlus Sunna ne tsantsa, kuma masu aƙida wadda mun taso da ainihin aƙida. Tauhidi shine number one, wadda babu yadda za ka yi ka yi karkatar da mu, komai girmanka, komai mulkinka, komai dukiyarka, komai isarka, ko da za ka kashe mu ne a kan wannan tauhidi, mu ba ma girgizuwa a kai. Don ne ya zamanto a haka nake. Amma na maganganun da Malam Idris Abdulaziz yake faɗa, wadda wasu malamai daga nisan duniya suke ta faman fassarawa har suke cin mutuncin gwamna Sanata Bala Abdulkadir, yawancin maganganun Malam Idris wallahi ƙirƙira ce, wallahi ƙarya ce, wallahi kawai iya shege ne ya zamanto ake yi. Don ina son tabbatawa duniya cewar na farko da yake cewa wai an kai masa ma kuɗi naira miliyan 100 kamar yadda aka ba wa wasu guri ya ƙi karɓa. To, ni ne dai kwamishina da ya zamanto mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sanya ni cewar lallai tun da muka ci zaɓe, farko farkon cin zaɓe, bayan wata 3 da cin zaɓe mun shiga wata na huɗu, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya naɗa mu, an rantsar da mu a matsayin kwamishinoni, kuma aka bani riƙewa kwamishinan ƙananan hukumomi. A wancan lokaci ya ce mu nuna godiya wa Allah, shine ya kamata mu yi magana da ainihin maluma, wato ƙungiyoyin nan ta addini, mu gaya musu duk abin da suke buƙata a yi musu, in ma masallaci ne ko gyara ko sabon gini, in ma makaranta ne ko gyara ko sabon gini, in ma wani abu ne da ya shafi da suke so ko hall ne, su ba da ainihin mu same su, su nemi injiniyoyinsu su kawo estimate ko nawa ya kama.
Ne suka gina wannan Central Mosque na ainihin fadan Bauchi. Don haka ya zamanto suka nemo Lebanese, su suka kawo estimate na renovation na ainihin masallacin fada da kuma yadda aka yi sa interlocking a gaban fada, a gaban masallacin. Don haka da suka kawo, su ma haka muka releasing musu kuɗi, aka ci gaba da wannan aiki. Muka tafi gidan Sheikh Ɗahir Bauchi, shi ma ya gwada mana cewar babban damuwarsa da ya ce za a gina masa masallacin Juma'a ne. Daga baya ya ce a'a, a je a gina masa gidaje na saukan baƙi. Ya ce wannan shine abin da suke so. Da yaransa muka tafi aka nuna site, kuma muka ce to su turo da injiniyoyinsu. Suka ba da injiniyoyi, kuma ya zama to muka releasing kuɗi, aka ci gaba da aiki har aka kammala aiki. Akwai muka tafi masallaci, wato Bakin Kura na 'yan Izala sallama ɗaya, su ma muka tafi a gare su don ya zamanto su faɗa mana abubuwan da suke so. Suka ce ai su babban damuwarsu shine suna da fili, suna so a gina musu masallaci a kasuwan shanu a nan cikin garin Bauchi. Kuma ya zama to muka ce to in kuna da estimate sai ku kawo. Su ma suka kawo estimate da injiniyoyinsu, muka gani, muka fara releasing musu kuɗi 50%, aka ci gaba da aiki. Don haka ko ina mun sa ne bisa ga yadda ya zamanto su suka zo da shi. Bayan mun dawo mun zo da waɗannan duka estimate a gaban mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun ka karɓi ainihin wato document ɗinsu, sai ya ce a yi adalci, akwai Malam Idris Abdulaziz, shi ma ya kamata a sanya shi a ciki, shi ma ainihin a cikin wato manyan ƙungiyoyi da ya kamata. Da akwai kuma Malam Hassan Zango, shi ma a je a duba masa. Da akwai kuma masallacin Juma'a da ke ainihin Yalwan Kaga Dama, a wato abina Yalwa nan cikin gari, cewa lalle Yalwan Tudu, cewa lalle mu je mu akwai masallacin Juma'a da ya damu ainihin malamai a kai, mu same su, kuma na ainihin Gwallaga sallama biyu ne. Don haka mun sa muka je mu muka samu duk sauran malaman nan. Wanda ya ba mu wahala tun daga farko ya ƙi aminta, tun ma gwamna bai sani ba, babu wanda ya sani. Ni ne na je ni zuwa ɗaya na farko, na je ni, ya ce mini ba zai iya fitowa ba, in yi haƙuri in dawo gobe ainihin bayan azahar. Na sake dawowa washe gari, ya ce mini in yi haƙuri tunda na yi masa bayani, ya ce sai sun zanna da majalisinsa. Na dawo na uku, ya ce mini in yi haƙuri, ba su zanna ba, ba su daidaitu ba da majalisinsa. Da na dawo na huɗu, sai ya ce mini in yi Kuma bayan nan mai girma gwamna ya ce, to tun da kai ne kwamishina mai kula da ƙananan hukuma, kuma kai ne kai za ka kula da waɗannan ayyuka, ya kamata a yi adalci wa Christian community. Su ma ka samu CAN chairman da shugabanninsu, ku zanna da su, su faɗi ayyuka da suke so a yi musu, ko na coci cocinsu ko kuma wani ofisoshinsu, su ma ka je ka a yi magana da su. Kuma mun zanna da su, su ma suka ba da ainihin guraren da za a yi musu aiki na coci-coci da kuma headquarter CAN ainihin ta jiha, duk su ma aka yi musu renovation, domin wannan shine adalci.
Babu kawowa aya ko hadisi, sai dai cin mutuncin ainihin shugabanni, sai dai cin mutuncin ainihin sauran malamai. Kawai kai ne guda ɗaya, kai yarda cewar kai ne kawai ka fi jin, in kana faɗan cewar kai ne kawai ka fi kowa jin tsoron Allah, to yana ganin kuskure ne. Kuma ya kamata sauran malamai su fahimta maganar da ake wai har an ce wai 'yan sanda, gwamnati ta tura masa 'yan sanda sama da 700, wai motoci sama da 30. Wannan ba gaskiya ba ne. Ni na sani an a commissioner of police, saboda ainihin umarni da ya samu daga kotu na kin zuwa Abdulaziz ya saurari a shari'a, ya zamanto kuma ya izgilanci wa commissioner of police. Shi ya sa ainihin wato rapid response da aka ba su takarda su kawo shi kotu, aka tafi, kuma ya zamanto Allah ya kare shi, ya zamanto ainihin ba su same shi ba, don kariyar Allah ne. To amma na ba zai zamanto kuma Malam Abdulaziz, wasu malamai su ce suna ta faman maganganu daga waje cewar wai don an ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine wai dalilin da yasa ake ta musgunta masa ba. Malam Abdulaziz ya kamata ya yi karantarwa irin ta sunna, ya yi karantarwa ainihin irin ta sahabai, ya yi karantarwa irin ta malaman sunna yadda ake karantarwa, amma ba zai zamanto kawai mutum ya zamanto yana cin mutuncin mutane, yana cin mutuncin shugabanni, kuma a ce wai a zuba masa idanu, a ce wai kawai saboda wai shi ya ce wai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan karantarwa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ake rikici da shi da gwamnati ba, saboda cin mutunci da yake wa gwamnati, saboda cin mutunci da ainihin yake ganin cewar shine kaɗai ya isa ya faɗa da gwamnati. Ai ya yi faɗa da gwamnatocin da suka gabata, ya yi faɗa da gwamnatin Ahmed Ma'azu, ya yi faɗa da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi faɗa da gwamnatin MA Abubakar. To wannan gwamnatin mu muna nan a ciki, ba kan wallasa ba ne, don bai fi mu da komai ba. Yanda yake ɗan jihar Bauchi haka muke ɗan jihar Bauchi, yanda yake malami mu almajirai ne. Ba dama ya yi mana ƙarya da cewar ainihin wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yana yaudaran mutane, yana yaudaran duniya, wai cewar saboda ya ce iyaka na abudu wa.
Ba za ta yiwu ya zamanto ka ɗauki aƙidarka ka ce mun kuma za ka faɗa mun wai kana faɗa ne akan addini, alhalin kuma ka rijistarin kai ɗan jam'iyya kaza ce, ka fito ƙarara ka ce mun zaka zo kana ƙarya, ka fake da addini, kuma ka ce wai zaka ɗora min laifi ko ka ɗora wa gwamnati laifi. A'a, ba za ta yiwu ba. Yana jin zafi ne na wannan kayan, domin ya yi ikirari cewa zai kayar, kuma Allah ya ga wannan wato abin da yake faɗa riya ne, kuma abin da yake faɗa wallahi ƙarya ne, wallahi son zuciya ce. Shi yasa ya zamanto Allah ya gwada masa iyakansa da ya ce ani su suka kawo gwamnatin, ya ce za su rushe ta wannan karan. Allah ya gwada masa shi ba kowa bane, ba komai bane, domin shi yake ba da mulki. Don haka Allah ya ba da mulki a hannun Sanata Bala Abdulkadir. Wancan karan ma da aka fisge daga hannun MA Abubakar, wallahi tallahi ba Malam Idris bane. Allah ne ya fisge mulkin daga hannun Malam Idris, daga hannun wato MA Abubakar ya ba wa Sanata Bala Abdulkadir. Yanzu kuma Allah ne ya jaddada ba da mulkin wa Sanata Bala Abdulkadir, tunda ya nema ya ce za su fisge ta, to ba su fisge da ba, domin Allah kare shi yake da ikon ya fisge. Don haka ina kira ga sauran malamai wanda suke da aƙida irin tasa, don Allah ko yaransa ko almajiransa ko malamansa su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya nutsu, ya koma ya yi karantarwa irin ta ahalus sunna, ya yi karantarwa irin ta sahabai, ya yi karantarwa yadda manzo ya karantar da ainihin al'umma har ya samu nasara na rinjaye, ya zo shi ainihin duniya ta zamanto ga baki ɗaya ta karɓi addinin musulunci. Amma na ba ya zamanto ka yi karantarwa na son zuciya, kana da wani ƙullalleniya a zuciyarka da wani, ka kullum ka kwana ka tashi da mutane, yau ka zagi wannan, gobe ka ci mutuncin wannan, kuma ka ce wai kana karanta. To ko karantarwa ma da yake yi, yake so ya jawo hankalin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a su bar abin da suke yi ba kyau bane. To ba haka ne kiran zai yi musu ba, ba da cin mutunci zai kira su ba. Ya ainihin kira yadda ainihin wato malaman sunna, yadda sahabai suka karantar, wato yadda tabi'ai suka karantar. Ai shi ma ya zo shi ya samu ne, ba dan sahabai sun yi wato sun tattali wato gabaki ɗaya alƙur'anin da hadisan ba, ai shi ma ba zai samu ba. Kuma bayan sahabai da tabi'ai da tabi'in tabi'in, kowanne da kuma ainihin malamai, har aka zo yanzu su suke malamai akai. To dole ya ɗauki karantarwa ne yake zuwa da shi. Don haka sai ya bi inda aka karantar har musulunci ya rinjayi duniya. Amma ba da irin wannan karantarwa ka kira mutane kana ci musu mutunci. Ya wanda kake so ya fahimce ka, zaka je kullum kana masa ashar ko kana ce masa shi mutum yana ahlus sunna, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi dan gargajiya, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi mutumin banza, mutum yana ahlus sunna ka ce ainihin mushriki, mutum yana ahlus sunna kai kuma ka ce kai ne kawai tsarkakakke. Wannan ƙarya ne. Wanda ya zamanto yake yin haka ya ɗauki kansa wai shi ne kawai wanda yake son Allah, ko kuma wanda ya san Allah, ko kuma wanda yake kiyaye dokokin Allah, to akwai question mark a imaninsa in yace kawai shi ne tsarkakakke. Wallahi malamai da ya zamanto suke da wato kusanci da wannan bawan Allah, don Allah ku kira shi ku karantar da shi, ya dawo ya nutsu, ya karantar inda sunna ta ce a karantar, ba ya shiga rigar ainihin sunna kuma ya zamanto yana buga siyasarsa mu zuba masa idanu ba. Mu ma ahlus sunna ne, kuma muna cikin siyasa, kuma mu ma almajirai ne, amma na mu ba malamai bane, mu almajirai ne. Amma in ka shigo ka ɗauko ta malamai, mu kuma 'yan siyasa ne, domin inda ake she masa dakto a ainihin ɓangare na ainihin karantarwa, to ni ma dakto ne a ɓangare a siyasa. Don haka abinda zai zo shi ya shigar da shi na ɓangaren addini a siyasance, idan ya zamanto ya zo shi daidai da abin da ainihin addini ya karanta, zan karɓa hannu biyu. Wallahi zan karɓi gaskiya daga hannun Malam Idris hannu biyu, amma na ba zai zo shi ya zamanto ya kawo fitina kuma ya zamanto a ce wai in saurare shi ba, ko ya ci mutuncin mu ya zamanto a ce wai saboda shi ahlus sunna ne wai yana karantar da sunna bane. Wallahi ƙarya ne, ba karantar da sunna bane. Don haka Yi ƙoƙari da almajiransa da ainihin wato sauran malamai da kuke tafiya tare da shi, ku jawo hankalinsa ya karantar da mu. Mu mun yarda ɗan uwanmu ne Ahlus sunna. In ya karantar da mu yadda sunna ta ce, za mu karɓa gaskiya. Ko daga bakin kafiri ne ma gaskiya ta zo ta, za mu karɓe ta hannu bibbiyu. Amma na ba za mu yarda ya zamanto ya fake da sunan addini yana ta faman cin mutuncin masu mutunci, yana zagin masu mutunci, baya karanta yadda ya kamata a gane shi ma a ɗauke gyaran da yake so. Ta yaya za ka gyara wa mutum kana cin mutuncinsa? Ta yaya zai saurare ka? Ta yaya zai ɗauki gyaran? Amma ya fito yana ƙarya wa duniya, yana cewa saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a gare ka muke bauta, a gare ka muke neman taimako, wai don haka ya zamanto yake wannan abubuwa. A'a, mu ba akan wannan muke faɗa da shi ba sam. Muna feji ɗaya da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Fejin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Amma na yana shiga harka ya fake da sunan wannan, kuma ya ce zai ci mutuncin masu mutunci, ya ci mutuncin malamai 'yan uwansa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin ainihin gwamnati. To ba za mu yi tolerating ba, ba zai yi ƙarya da ainihin karantarwa kuma ya zamanto mu mu zuba masa ido. Mu ma ba jahilai bane. Muna fata Allah ya sa ya gyara. Ai a cikin irin wannan ne wani babban almajirinsa da yake gadara da shi, shine number one a gabansa, wanda ake ce masa Afakallah, yake kaga jahilci fa, saboda tsabagin jahilci da kuma rudani, yake cewa saboda wai saboda iliminsa da irin karatunsa da yake bayarwa, inda ana ba da annabta da yanzu shi da shi annabi ne. Wannan kalma, to ku duba fa irin almajiran nasa kenan, ku duba fa irin yadda suke